Don alamun tambaya alamun an gane abin da aka yi. Idan ka ji an yi shiru, to alamun lacca ba ta shiga ba.
Alhamdulillah.
To.
To, masha Allah.
Kamar yadda aka ce su mata akan tsaftarsu, an faffaɗi tsaftarsu, su warin baki da ko? To su kuma maza in ta kasance su kuma su ne da shi ba.
To, masha Allah. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya. To, alhamdulillah na. Gaskiya ne. To, wannan tambaya ce mai kyau. Abinda yar uwa take tambaya, an ce mata su riƙa tsafta, to mazan kuma fa? To, gaskiyar magana, kyanta a ce akwai lokacin da za a yi wa iyaye wataran a gayyato mazaje a yi musu muhadara irin wannan, abu ne mai kyau. To amma za mu faɗakar kamar yadda malam ya ce, ta yiwu wata in ta je gida ta iya ba mijinta shawara. To amma yanzu mace ta je ta cewa mijinta ka riƙa kaza, ka riƙa tsafta, ai sai fafutuke ta, eh, sai ta rena shi. To sai dai za mu faɗi inda wata siyasa ba mu sani ba, kun san a iya samun kowa da baiwar da Allah ya masa, ko kina da wata hikima da zaki iya ankarar da mijinki. To ya zama wajibi ga maza, ya zama wajibi ga maza su ma su kula da tsaftarsu. Magana ta gaskiya, galibi a yi shiru, galibi shi namiji, kuna ji na ko? Shi dama sha wuya ne. A shari'a ma namiji ma ba a su fiye so ya fiye kyali ba, ba a fiye so ba. Manzo Allah makaruhi ne wallahi namiji ya yawaita, ba a so namiji ya zama kazami, kuma ba a ce karkewa matarka kwalliya ba, amma namiji ya zama kamar ɗawisu kullum a cikin kyali, wannan ba a fiye so ba, domin zai zama kamar mace, zai zama yayi rauni daga yin abubuwa na mazantaka. Sai dai Abdullahi ibn Abbas yana cewa inni uhibbu an atajammala li zawjati kama uhibbu an tatajammala li. Ina so in wa matata kwalliya, in mata kyali irin yanda nake so ta yi mini kwalliya da kyali. Da haka kaga kenan yana da kyau miji ya riƙa yi wa matarsa kwalliya, amma ba zai zama dole ya zama irin na macen ba, tunda shi aka ga ba zai sa su hoda dan ya ƙara haske ko wani abu ba. To amma abin da ya kamaci mazaje masu gida, namiji ya zama yana kula da tsafta. Dan gaskiya wasu mazajen in kaga sun ci kyali fita za su, amma a gida wai namiji ya kwalliya dan iyalinsa ta gan shi kuskure. To gaskiya a nan maza ina mana nasiha, waɗanda saƙo ya isa a gare su, a tunda na ga ana rikodin, na san za a je a tuttura musu. To yauwa, sai ki dabara shikenan ki tura masa a wayarsa, ki ce ka saurari wannan wa'azin yayi daɗi. To saboda haka miji ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya sani idan baya wa matarsa kwalliya, to ita fa mace, ita mace ƙarauci gaba ɗaya su mata suna karkata ne zuwa ga dangi na ƙyali da kwarkwasa. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake samun mata na samun zamiya a tafiyarsu ta rayuwa. Za ka samu mace an same ta da laifin cin amanar mijinta. Da yawa inda za ka tattauna da su za su ce ai zaman ɗora ruwa a buta nake da shi. Abin da nake nufi, miji ba shi da lokacin zama da matarsa, balle ma har ya samu dama ya mata kwalliya. Tun asuba ya fita ba zai dawo ba sai dare. Dare yana zuwa ya ci abinci ya fita majalisa, bayan magariba ba zai dawo ba sai 11 na dare. Ya dawo ya shigo da daudar sama, watakila da ya dawo da kasuwa ba zai wanka ba, ya je ya kwanta mata a gado yana wari. Ta ina za ta iya jin sha'awarsa? Magana ta gaskiya, ba zai burge ta ba wallahi. Gari yana wayewa zai fita kasuwa, in sai ya ci kwalliya kuma ya fita kasuwa da tsafta. Kaga ai ba an yi ba ai ba kenan. Wani in ta ga wata macen in ta ga mijinta ya tsiri kyalli sai ta fara bincike, anya ba aure yake so ya kara ba, saboda ita baya mata, ita ma waccan din ta eh. To kaga hakan ba daidai ba ne Alhaji, ya kamata ka kiyaye. Ita ma waccan din in ta shigo, ita ma waccan din idan ta shigo tana zame mai jiki, haka zai yi. Kaga ba daidai ba ne. To don haka ya kamata maza su riƙa wa matan su tsafta, yayi kyali, ita ma ta gani, tunda ita ma mutum ce, tana da tsoka da jini da ruwa a jikinta. Yanda kake ganin wata mace a titi ta ci kwalliya ta riƙa jan hankalinta, ta riƙa jan hankalinka, to ita ma haka fa take so ta samu wani wanda za ta riƙa kalla yana ɗauke mata kewa. Idan bata samu fa a gidan mijinta ba, kar ka zarge ta in ta fito titi tana tafiya tana kallon namiji.
Kuma abin kunya ne ka ga matarka tana tafiya tana sata kallon wani ta gefen ido. Allah Ubangiji ya gyara mana zuriya. Allah shirya mu. Sai tambaya ta biyu in akwai, sai ta uku kuma. Na ce tambaya uku. Na'am, na'am, masha Allah, na'am.
Malam, kamar iyaye mazan ma, in Allah ya ba da iko, su ma a sanar da su. Akwai iyaye mazan da ba su cin abinci sun yanka ɗanyen albasa. Da sun shiga cikin mutane, malam, ba su da sun yi magana abu ba kyan ji.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ko a sahu ma ai Allah ba ya so ka ci albasa.
Sahun sallah kenan.
Yawa, albasa da shi da tafarnuwa duk ai ba da kyau.
Barakallahu fikum. To abin da baba take tambaya a shine ainihin wato ko iyaye maza a yi musu nasiha, a kula sosai da sosai. Namiji zai ci abinci, wani sai an sa albasa yake ci. A taƙaice dai tana so ta nuna mana cewa a cikin maza akwai mazan da ba sa kula da tsaftar bakin su. Ta kawo issue ɗin sallah. A nan zan faɗakar ƙwarai da gaske, maza su kula da tsaftar baki. Namiji baya gyara bakinsa, yanda kake cutuwa ita ma matarka za ta cutu. Ka yi dariya ta ga bakinka jaga-jaga da goro, ya za ka burge ta? Ka zo za ka kusance ta, bakinka yana ɗoyi yana wari, kaga za ka cire mata buƙatar ka kenan gaba ɗaya. Sannan a masallaci, kamar yadda ta faɗa, mutum ne an yi sallar asuba, da Allah 'yan matan nan su yi shiru na baya, kuna ji ko? Wato kwaɗan takaita karanta tambayar ko, saboda wato namiji wani bai damu da brush ba, yana fitowa. Ni na sha ba wa maza shawara, na sha faɗi a masallatai bayan sallar asuba, wani lokacin na sha yin nasiha irin wannan: ya kamata mutum kafin ya fito masallaci ya fara yin brush. Da yawa masallatai wallahi, musamman yanzu da sanyi da ake rufe ƙofofi, daga an ce liman ya ce wala daliyan, mutane suna ce amin, sai ka ji masallaci ya ɗime da ɗoyi. Wallahi ba sa brush, eh, ba sa brush suke zuwa. To ya kamata miji ya kula, mazaje su kula da wannan. Sannan kuma kun ga haka mas'alar tsarki, ya kamata da mazan da matan kowa ya kula. In an je ban ɗaki aka yi tsarki, a sa sabulu a wanke hannu, a sa sabulu kuma ba a samu wani guri mai kaushi a goge hannun, a wanke sosai. Mutum ya je ya sa hannunsa a dubararsa ya yi tsarki, kuma daga bisani ya zo, tsakani da Allah, hannun hagun da ya wancan tsarkin yana, ko ke mace ce, abinda mijinki zai ci kin taba kazanta kuma kin zo kin sa masa hannu, wannan zai iya jin wannan ɗoyin kazantar. Haka mutane mazaje, ina yawan faɗi a masallaci, wallahi akwai wanda in aka zo ta da sallah, daga an yi haka an ce Allahu akbar, hannun kai sai yana zuwa saitin hancinka, in Allah ya sa a hagunsa kake, wallahi sai ka ji ɗoyi. Wallahi kwa na sha jin irin wannan saboda kazanta. To saboda haka magana ta gaskiya, a kula da irin waɗannan abubuwa, a riƙa tsafta, a riƙa wanke hannu da sa. Yarki ma a gida ki koya mata, yarki ma a gida ki koya mata tsaftar hannun hagu. Eh, domin mutane da yawa ba su ɗauki tsaftace hannun hagu da muhimmanci ba. Yanda kika ga baki yana buƙatar tsafta, to hannun hagu yana buƙatar kulawa sosai. Allah Ubangiji ya kyauta. Me tambaya ta gaba? Na'am. To wannan take cewa, malam, 'yan mata suna zuwa gurin boka, a malamin da yake aiki da yashi ko carbi ko ƙur'ani, sai ya ce ta rufe ido ta ɗora yatsa a kai. Idan ta ɗora a kan yatsa manema idan almuhim da na fahimci tambayar, a ja hankali akan wannan. To gaskiya wannan duba kenan, shine abin da muka faɗa. Manzon Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. A maganar Abi Huraira, a bisa magana rajiha, ka kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sallar kwana 40 babu ke ba ita. Da haka ya kamata 'yan mata su kiyaye wannan. Budurwa tana son saurayi, mijin aure bai zo ba. Idan ba 'yan mata shawara, wannan jinkirin aure da kuke samu, addu'a za ku riƙa, ba laifin ku ba ne. Ba wasu su ce muku bakin aljani ne ko namijin dare. Eh, to da yawa wallahi akwai bakin aljanin kuma akwai namijin daren, ana samu. Amma kuma halin da muke ciki yanzu, kuna ji, wallahi wani yanayi ne da auren ya zama in sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku iyaye mata, ku za ku fara nema 'ya'yanku mata mafita tun daga cikin gida. Kun san ta za ku nema musu mafita? Na ɗaya, addu'a. Tun ƴarki tana ciki ma, tana jaririya, kika fahimci kin haifi 'ya mace, ki ta roƙon Allah ya bata miji na gari. Wannan zai taimaka mata ƙwarai da gaske, domin addu'ar iyaye tana shiga. Taimako na biyu, ki koya mata kyali da tsafta da shiga wacce za ta jawo hankalin maza su ƙaunace ta da tarbiyya.
To abu na uku kuma, ke da kanki ki cire zafin kishi daga zuciyarki, domin iyaye mata ko kuka sa 'yanku suke kwantai. Duk wacce aka aura so take yanda aka aure ta nan to kada a yi mata kishiya. To wannan kin yadda da kuke a yi muku kishiyoyi shi yake tara 'yan mata a waje da zaurawa a waje. Kowace so take idan ainihin wato ko ainihin mijinta ya aure ta to ya rufe ƙofa, in dai ba mutuwa ta yi ba shi da aure har abada. Akwai abubuwa irin wannan. Wani mahauci sai ya nuna mun al'aurar saniya, ya ce ga ta nan akan naira dubu kaza, wata ta ce a bata. Ya ce malam, me hukuncin in sai da wannan? Domin ni na yi imani wannan abin da manufa aka saye shi. Duk a jikin dabba. Na ce bai halatta ka sayan mata ba in kana da kokonto akan cewa za ta yi sihiri ne. Ƙarshen al'amari da na yi bincike akan wannan me ake yi da wannan abin, sai na gano cewa mata suna wa mutum sihiri da shi. In dai suka masa, in ya ga ya ƙara aure sai dai a lahira. To me ya zafi haka? To shikenan, in muƙaddara dan Allah muna da mata miliyan 1 misali a wani gari. Matan garin sai suka ce kowace da miji ɗaya za ta zauna, a ita kaɗai miji zai zauna da mace ɗaya, ba zai ƙara aure ba. Kin ki yadda. Kullum fa ku ɗin da kuke kin yadda a muku kishiya, mazan ku suna za su dawoma a duniya? Gobe waccan mijinta ya mutu, jibi waccan mijinta ya mutu, waye zai aure ta? Ke ma ɗin da kika kafa karan tsana kika ce ke dole mijinki ba zai miki kishiya ba, dan Allah ya zo ya nemi aure kin hana, kin yi ruwa kin yi tsaki kin hana. Ki gaya min tsakaninki da Allah, sai ran nan ya kwanta ya mutu, ke ba ma mutuwa ba ya sake ki, kin san lamarin maza dai, ya sake ki, sai aka waye gari wani mutum yana da mata ɗaya zai ƙara aure ko biyu ko uku zai cike da ke, sai matarsa ta ce sam sam ba ta yadda aure ki ba, za ki ji daɗi? Za ki ji daɗi ba. To kaga duk abin da baka so kaiwa wani, kada ai maka, kada kaiwa wani. Sannan wallahi sai mata sun rage kishi. Sannan bayan kishin mata akwai yanayin talauci da ake fama da shi. Talauci yawa da kuma tsawwala auren nan. Duk saboda lokaci ya kamata a ce an yi shimfiɗa, an shimfiɗa bayani, amma ba lokacin da za mu shimfiɗa. Tsadar aure, dogon buri, kowace so take ta aure mai gida da mota. Eh, to saboda haka wannan unwani insha Allah ta'ala in mun samu lokaci a gaba ba mamaki za a ƙara zuwa a sake yin muhadara ta musamman a kai. Saboda haka ya kamata a ku mata ku rage kishi. Kuma idan sannan sai abu na gaba da Allah, su kuma 'yan mata sun ce ba za su aure mai mata ba. Imana su ma suna da wannan fitinar. To abin da muke ba 'yan mata shawara, idan miji ya zo neman aurenki, ba mata yana da mata ko ba shi da mata zaki duba ba. Abu na farko da zaki fara dubawa, yana ba da sana'a ko ba shi da ita. Kar ki rudu da cewa wai na ɗaya, ban ce dole sai kin auri wanda ya miki tsufa ba, domin ai ba dukkan mai mata ba ne tsoho. Ba duk, yanzu akwai yaro ɗan shekara 20 yana da mata kuma yana zai iya ƙara aure. Ba mamaki ke budurwar da kike fele kin yana da mata ba, wataƙila kin ma girme shi ya ganki yana so. Tun ɗan yana da 20, kina da 21, kin ga kin girme shi kenan. Almuhim ki zaɓo irin mijin da ya miki, ko da yana da mata ko ba shi da ita. In kin ce ba za ki aure mai shekaru ba, ki nemi yaron, amma kada dan yana da aure ki ce ba za ki aure ba. Ban ce dole mace ta ce dan mace ta ce ba za ta auri tsoho ba in ce ta yi laifi, ko ni ba za ka ce in auri tsohon mace ba. Amma babu shakka wajibi ne mace idan wani ya zo neman auren ki, ki fara duba ya yake, yana da sana'ar da zai riƙe ki? Eh, yana da ita. Mutumin kirki ne? Eh. To magana da yana da mata ba shi da ita duk ki barwa Allah wannan. In ma ke ɗayan ya aura zai iya aurowa wata ran kuma a maki kishiya din. Muna dai roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ta za mu rufe da addu'a.